Uban tagumi, gaba ɗaya abin duniya ya dame shi, ya kasa tashi daga zaunen da yake, mafita kawai yake nema da tunanin yadda zai tattauna matsalar da shi akan bakon lamarin da ya same su. Akalla ya kusan minti 30 zaune a gurin yana tunanin mafita. Mutum na farko da zuciyarsa ta bashi umarnin ya nema shine dan uwansa Umar. Ba tare da ɓata lokaci ba Abi ya miƙe cikin hanzari ya nufi ɗakin sa ya soma neman layinsa. Bugu ɗaya biyu Uncle Umar ya ɗauki wayar, bakinsa ɗauke da sallama. Bayan sun gaisa ne Abi ya shiga sanar masa abin da ke faruwa a gidansa. Take zuciyar Uncle Umar ta tsaya na wucin gadi. A tsaye Uncle Umar yake, amma bai san sanda ya kai zaune riƙe da wayar ba, tsabar firgici da tashin hankali. Har gumi na karyo masa tsabar rudani da bugawar zuciyar da ya tsinci kansa a lokaci ɗaya. Bayan ya gama sauraron bayanan Abi, abin da ya gudar masa kenan tun farko, shi yasa ya ɗauke Bunayya zuwa wata uwa duniya da sunan karatu, amma duk da haka ba su tsira ba. Wannan wace irin masifar rayuwa ce haka? Wasu irin yara ne haka da nacin tsiyaye? Ya yi wa kansa tambayar, yana mai dafa gaban goshinsa, yana sake tuno abubuwan da idanuwansa suka ci karo da shi a wancan lokacin. Abi bai ɓoye masa komai ba tun daga farko har kan maganar zuwan iyayen Al'amin da Ummi ta tilasta shi akan lallai sai ya amshi kayan auren su. Ni duk cikin lamarin babu abin da ke bani mamaki kamar yadda Alhaji Muhammad ya yi min bakan da zance kamar bai san abin da ake ciki ba. Kwata-kwata ya yi min shiru da batun auren Al'amin da Muwadda. Haka zalika na san dole yana da masaniya akan zuwan iyayen yaron, amma har yanzu bai ce min komai ba. Umar, ba zan ɓoye maka ba, na ji haushin wannan shirin da Alhaji Muhammad ya yi min, saboda na san babu yadda za a yi a ce bai san komai da ke tafiya ba. Duk na yi iya tunani na ban gano ta inda ake irin haka ba, ta yaya ma za a ce? Ka yi haƙuri yaya, Uncle Umar ya katse shi ta hanyar faɗar haka. Ka yi mashi uzuri, ka daina ganin laifinsa, shi ma watakila yana jin yadda kake ji ɗin ne a zuciyarsa, shi yasa bai maka maganar ba. Tunda kai ma a ka'idance ya kamata ka neme shi akan batun zuwan iyayen yaron, ko da shi bai neme ka ba. Yanzu dai ka fara tuntuɓar shi da zancen, mu ji mai zai ce. Haka suka ci gaba da tattaunawa da kuma yadda za a ɓullo wa al'amarin, inda Uncle Umar ya ce masa zai shigo ƙasar da zarar ya kammala da ayyukan gabansa, zai zo a yi komai akan idanunsa. Yau tsawon kwanaki 3 kenan da faruwar al'amarin, gaba ɗaya ahalin gidan ba su cikin kwanciyar hankali. Duk wanda ka ɗaura idanunka akan sa, katuwar ramar za ka gani a bayyane a jikinsa. Al'amin ko ya kira layan wadda har ya gaji, wayar ba ta shiga. Aiko hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, sai da ya kira Ummi ne take ce masa wayar ce ta samu matsala, amma tana gurin mai gyara, sannan ya dan samu natsuwar zuciya. Da hakan nan ya tsinci kansa da jin cewar akwai damuwa ga wani mummunar faduwar gaba da yake fama da shi. Muwadda durƙushe a gaban Ummi, har lokacin ta kasa tsaye da hawayenta, kamar Ummi ita ma hawayen ya ki tsayuwa a idanunta. Muryar ta cike da kuka ta ce, "Ummi, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, ki zubar min da cikin nan, wallahi ba zan iya haihuwarsa ba." Ummi ta numfasa tana soke nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Kin san da haka kika biye wa kanin ki kuka aikata abin da kuka aikata? A shekaran jiya zuciya ta cika ta fal da son zubar da cikin cikinki, amma a halin yanzu ba zan iya ba, ban taɓa cire ciki a rayuwata. Tun sanda na soma aiki, ba kuma zan soma daga kanki ba. Haka zaki yi haƙuri ki haifa abin da ke cikin ki, sakamakon ki kenan da zaki girba akan biye wa son zuciyarki. Ni yanzu yadda zan fuskanci dan uwana da wannan batun ne yafi damuna." Ta karasa maganar tana matso ruwan hawaye daga idanunta. Na yi da na sani, na yi nadama mara iyaka a rayuwata, da wani izo zan dubi dan uwana na faɗa masa wannan abun kunyar? Cike da sanyin jikin wadda ta miƙe ta nufi ɗakinta tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Bunayya ya yi ƙoƙarin ya fahimtar da Muwadda wasu abubuwa a game da cikinsa da ke jikinta, don baya buƙatar rasa shi, domin ko shine ƙarfin gwiwarsa a halin yanzu. Amma ta ki bashi wannan damar, sai dai kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar da bata cikin natsuwa da walwala da kwanciyar hankali. Duk ta fige a cikin kwanaki 4 kacal saboda damuwar da ta ɗaura wa kanta. Cikin satin Bunayya ya shirya ya tafi Ilori, da Al'amin ya soma cin karo a compound, ko kallon inda yake zaune bai yi ba. Kai tsaye fat ɗin Yaya Akram ya nufa. Yana zaune a ɗakin Yaya Akram na rigingine yana fidda numfashi sama-sama tamkar mai cutar asma. Bunayya ya shiru, gabansa na faɗuwa. Yaya Akram ya ɗan gyara zamansa yana mai dafa kafaɗarsa, ya ji wani irin zafi ya ratsa shi. Ɗago haɓarsa a hankali ya dube shi cikin ƙwayar idanunsa. "Mai ke damun ka, Awwal? Ka daina yawan tunani irin haka, ba shi da amfani. Kai ɗin cikakken likita ne, ka fi ni sanin illar tunani ga rayuwar ɗan adam. Idan wani abu ke damun ka, is better ka faɗa min, ko ba za ka faɗa wa kowa ba. Ni da kai mu ne manya yanzu a cikin family, duk na girme ka nesa ba kusa ba, amma haka nake jin ka kamar sa'annin juna muke." Munayya ya numfasa, haka nan yake jin zai iya faɗa wa Yaya Akram damuwarsa. A hankali ya buɗe bakinsa ya soma zayyano masa duk abin da ke tsakaninsa da Muwadda tun daga farko har zuwa yanzu Da cikin ya bayyana a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Yaya Akram ya shiga furta yana sake maimaitawa, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana duban sa. Shikenan, irin abin da ya same ni ne ya same ka kai ma. Wannan wani irin masifa ce haka iyayenmu suka yi silar jefa rayuwar mu ciki? A matuƙar tsorace Bunayya yake duban Yaya Akram cike da matsanancin mamakin jin furcinsa. Irin abin da ya same ni ne kai ma ya same ka, Bunayya ya maimaita yana sake duban Yaya Akram a firgice. Ka Yaya Akram ya ɗaga masa alamun haka ne, sannan ya ce, ka gani nan, tun lokacin da na haɗa digiri na na farko nake son na yi aure, amma Daddy ya hana, ya ce lallai sai na haɗa karatu na gaba ɗaya tukunna. Haka na haƙura ba don raina ya so ba, wanda a zahirin gaskiya ban haƙura da buƙata ta ba, domin zuwa na Spain muka kulla abota da wata abokiyar karatu na, muka fara soyayya kamar wasa, halakar mu sai ƙarfi sosai har ta mallaka min kanta. Ni ne ɗa namiji da na soma kusantar Paulina. A yanzu haka in taƙaice maka, yaran mu biyu da ita, mace da namiji. Na baro ta da cikin na uku. Shi yasa duk lokacin da na tafi bana son dawowa ƙasar nan. Gashi yanzu na ƙara karatu na gaba ɗaya, babu wata damar da zan sake komawa gare ta. Kuma ni a halin yanzu ba zan iya rayuwa da kowace irin macen ba sai ita. Wannan ciwon da nake wallahi duk na rashin yara na ne da Paulina. Gashi a halin yanzu aure Daddy yake son na yi, a cewar sa yanzu ne daidai aure na. Ni kaina yanzu ban san yadda zan yi da rayuwata ba, shi yasa yau ciwo gobe lafiya. Wani ya rinsa tsumamman idanunsa da suka canza kala tun soma maganar Yaya Akram. Ya ce, yanzu Yaya Akram, haka zaka bar yaranka a wata ƙasa, kai kana rayuwa a nan? Gaskiya ka koma ka taho da su, har ita Paulina ɗin, yadda za su rungume tamu kaddarar da wadda taka za su amshi taka. Ai duk su ne silar faruwar komai. Kai ya Agwal, bana jin zan iya aikata hakan yanzu. Ga taka matsalar, idan aka wutawa abubuwa za su yi yawa. Gara dai a san yadda za mu yi da taka matsalar. Haka Bunayya ya dawo Lagos jikinsa babu lakka. Bangaren Ummi da Bunayya, har lokacin bata sauko daga dokin fushin da ta yi da shi ba, sun ta ki saurarar sa, don ko inda take bata ƙaunar ya zo. Idan ma yayi mata magana bata amsa mishi sosai. Abi ke rarrashinta da ƙoƙarin shawo kanta ta hanyar bata haƙuri da nasiha da daddaɗan kalamai masu sanyi da sanyaya zuciya. Abi da kanshi ya ce Bunayya je ya saka roƙon umminsa yafiya bisa ga laifinsa. Ina da tabbacin umminka za ta yafe maka a halin yanzu. Duk dai kuskuren ta ne, sai dai ita ma na san wasu abubuwan tana yin su ne bisa rashin sani, wanda ni a guri na duk wannan kantarar da take kokawa a kanta ni daidai ne. Duk abin da zai faru gaba, ni dai ka riƙe Muwaddat amana, sannan ka nemi yafiyar ummanka domin ka girgiza zuciyarta sosai. Abi, wasu daga cikin zartantuka suna ɗaure min kai, ko ma na ce ba na fahimtar su sosai. Ba za ka fahimta ba Bunayya, sai nan gaba za ka fahimce ni, kuma na san hakan zai maka daɗi har ma ya zama silar farin cikin ka. Maza tashi ka je ga ummanka ka bata haƙuri. Cike da sanyin jiki ya nufi hanyar ɗakinta. A zaune a bakin gadonta ya iske ta tayi tagumi. Ya shigo a hankali yana duban ta cike da tausayawa. A hankali ya cire hannunta da ta yi tagumin da shi, ya zauna kusa da kafafunta tare da tankwashe kafafunsa, idanunsa sun kuya a ƙasa, muryarsa a raurana ya soma magana. Ummi na, ke ce kika yi silar zuwa na duniya. Ummi, ke ce mutum ta farko da nake ƙauna duk duniya. Ummi, ban aikata wannan laifin bisa ganganci ko don bata miki rai ba, sai bisa kaddara. Ummi, na sha fama da ciwo da raɗaɗin soyayyar mu wadda tun ban mallaki hankalin kaina ba. Ina jin idan na rasa ta, rayuwa ta za ki iya rasa ni. Rashin ta a duniya ta zai saka zuciyata ta yi ciwo na har abada. Amma duk da haka baki cancanci na musguna miki irin haka ba. Lokacin da na nuna ina buƙatar aure, Ummi, a tunanina ke ce mutum ta farko da zaki bani goyon baya a matsayin ki na uwa. Amma sai kika yi watsi da magana ta, har ma kika ajiye shi a matsayin shirme. A halin yanzu ni kaina na yi nadama. Ummi, ki yafe man dan girman Allah. Ki daina fushi da ni, ki haƙuri, ki rungume ni kamar yadda kika rungume mu wadda ni ma ki bani farin ciki kamar yadda yake bata a yanzu. Dan Allah Ummi, ki yafe min. Na san na shiga haƙƙin ki, na cutar da ke ta hanyar kusantar Muwaddat ɗinki. Ba ki yi haƙuri, ki yafe min, ki yafe min. Ummi ta yi shiru tare da tsira masa idanunta tana dubansa. Shi kam tun da ya shigo ɗakinta har zuwa sanda yake zaune ya kasa ɗago idanunsa a kanta. Kallonsa Ummi ta ci gaba da yi har lokacin cike da mamakinsa, domin ko a mafarki bata zaci haka daga gare sa ba. Bata zaci zai iya kwanciya da mace a ɗan shekarunsa ba, har ma da ɗirka mata ciki, sai gashi ya sha ta mamaki. Jin ta yi shiru ta ki cewa komai yasa ya kamo hannunta cikin nasa. Ki haƙuri Ummi, ki ce min wani abu ko zuciyata za su samu natsuwa, please. Wallahi fushinki ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare ni.
Idanunta cike da ruwan hawaye ta ce, "Bunayya, me kake son na ce? Ai babu abin da zan ce sai dai in ce na gode ƙwarai da gaske da abin da ka aikata mana. Ni a halin yanzu me kake tunanin zan ce maka? Ai babu abin da zan ce sai Allah ya yi ma albarka, don ba zan tsine maka ba. A yanzu ma da ban ce je ka zaka gani ba, ga irin sakayyar da ka mana." Ummi, ni ma dakata, ban nemi jin komai daga gare ka ba. Kunya ce dai ka sa mijinta a ko ina. Ni babu abin da ya fi min ciwo da damuna kamar abin da zan faɗa wa mai neman aurenta. Bunayya ya sauke da nauyar ajiyar zuciya tare da zancen zuciya ce, abin da zaki faɗa masa ya wuce kice an fasa auren da shi, tunda ba zai yiwu ya auri da cikin wani ba. Yanzu dai na yanke shawarar za ta ci gaba da rainon ciki har sanda za ta haifa abin da ke cikinta, sai mu kai gidan marayu ba tare da sanin kowa ba. Daga baya sai a yi zancen aurenta da Al'amin. Cikin wani irin bugawar zuciya da tashin hankali ya ɗago kansa yana zaro idanu cikin matsanancin mamaki tare da matsowa daga zaunen da take zuwa gefen gadon, cike da bakin ciki da son gaskata abin da ya ji ya fito daga bakinta. Duk a tunaninsa bai taɓa tsammanin za a yi masa irin haka ba. Ya ɗauka cikin sauƙi za ta amince a karan kanta. Ka daina mamaki Bunayya, abin da na faɗa babu batun wasa ko mafarki ko ƙarya a cikinsa. Yin haka shine daidai a gare mu kuma shine farin cikin mu. Mu bar wannan sirrin a cikin zukatanmu, sannan har abada babu kai babu Muwaddat. Matsawar kana son kwanciyar hankali na, ko tsintsiyar hannunta ban lamunce ka sake taɓawa ba. Wani irin kallo Bunayya yi wa Ummi wanda ni kaina na kasa tantance wani irin kallo yake wa ummin nasa. Kallon da ya fi kama da kina neman yi min wasa da rayuwata. Jikinsa da bakinsa rawa suke. Kafin daga baya ya soma magana cikin zafin rai, "Ummi, zaki sake tafka wani babban kuskure a cikin rayuwar mu wadda na sona fiye da tunaninki. Duk wanda kuka aura mata tabbas gangar jikinta zai aura, amma batu na gaskiya soyayyar tana gare ni, ni ma kuma ɓangare na haka ne. Zancen gaskiya Ummi, idan har ba ni kuka aura mu wadda ba, to tabbas ki sa wa ranki miji biyu gare ta, domin ba zan taɓa barin ta ta zauna lafiya ba. Ummi, maganar gidan marayu da yake magana ba mai yiwuwa ba ne, saboda ɗana ba maraya ba ne. Ga nan ina raye, duk wahala da na sha ba dare ba rana Allah ya albarkace ni da karuwa, a ce za a min salalan tsiya a kai gidan marayu. Impossible Ummi, don't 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 say that please Ummi. Wadda ta yi nisa a cikin raina, son ta ba zai taɓa bari na ba, sai dai idan bana numfashi." Ya soke ajiyar zuciya ci gaba da magana. "A taƙaice dai Ummi, yanzu kin fi son Al'amin a kaina ko?" Ko me ya tuna sai ya shafa ƙeyarsa tare da kaskantar da kanshi da muryar sai ya ce, "Shikenan, babu komai. Ni zan bar ta Ummi kamar yadda kika nema, ba zan sake saba wa umarnin ki ba. Sai dai Ummi, ba zan taɓa yin aure a rayuwata ba, saboda wadda ta riga da ta tafi da duk wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwata. Sai abu na gaba, ciki na ina son abuna, ko da duk duniya za su tsine min, ko da zan rasa komai da kowa, ku bani abuna da zaran ta haifa, kar a kai min ɗa gidan marayu gaskiya." Ganin yadda ya nuna son cikinsa a sarari ya sa Ummi ta zarce da yi masa nasiha, don ta tsorata matuƙa da yanayinsa. Wasu abubuwa yake tamkar wani hamshakin magidanci, duk abin da take faɗa san baya jin abin da take cewa saboda ya tafi duniyar tunani. Tausayin kansa ne kawai ya daren masa da kuma son wadda da yake azabtar da shi. Kin sa kansa na sunkuya a ƙasa, haka zalika muryar sana rawa, ce, "Ummi, ki yafiye min maganar da na yi miki a yanzu, shine abin da nake son na ji daga bakin ki a halin yanzu." Da ƙyar Ummi ta buɗe baki ta ce, "Bunayya, na yafe maka tun a baya da na gane kuskure na, sannan a yanzu ma na yafe maka." Wani irin sanyin daɗi ne ya zarci zuciya da gangar jikinsa, duk da yana cikin damuwa da tashin hankali, amma hakan bai hana shi jin farin ciki ba. "Na gode Ummi na, na gode. Daman na san Ummi na mai yafiya ce." Ya ɗaura kansa bisa cinyoyinta. A hankali ta kai hannunta saman kanshi. "Allah yi maka albarka, sai dai bani da ƙwarin gwiwar fuskantar ɗan uwana." Ta rushe da kuka. "Karki damu Ummi, insha Allah zai fahimci. Allah ya sa ni ma ka yafe min, na shiga haƙƙinka, na shiga rayuwarka, domin ni ce silar komai da ya faru. Zancen na fi son Al'amin da kai wannan ba haka ba ne, an riga da an gama magana da iyayensa. Yanzu idan muka hana shi, me kake tunanin mutanen Kalgo za su faɗa akan mu? Ni dai Ummi, karki kai min da gidan marayu." "To yaya kake son na yi? Ni fa bana son kowa ya san da wannan batun." Bunayya bai samu sukuni ba tun daga ranar da abin ya faru, sai da yayi kusan kwana 10 bai nemi inda Muwadda take ba, ita ma bata neme shi ba. Daman kuma ya san ba neman nasa za ta yi ba. Ya damu sosai har sai da ya kira Yaya Akram ya faɗa masa abin da Ummi ta zartar. Yaya Akram ya ce, "Abin da nake so da kai, ka samu natsuwa, sannan ka kwantar da hankalinka har zuwa sanda za ta haihu din. Ni kuma muddin ina raye zan tsaya maka har sai ka mallaki Muwadda a matsayin mata." Maganar Yaya Akram ta kwantar masa da hankali har ya ji natsuwa kaɗan a jikinsa. Bangaren Muwaddat ko babu laifi, ta ɗan saki ranta, ta yarda ta amincewar kaddarar da ta faɗa mata, sai dai duk sanda ta tuna tana ɗauke da ciki, ranta idan yayi dubu sai ya ɓaci. Tana kicin tana haɗa zuma da madara wanda ya zame mata ka'ida, idan bata sha ba babu zaman lafiya. Ta ji bakin cikin tana karuwa a halin da take ciki, babu abin da yake taɓa zuciyarta da ya wuce buris ɗin da Bunayya yi da ita. Haka ta ci gaba da aikin gabanta da kula da abubuwan da suke gabanta. A hankali ta soma ƙoƙarin fitowa daga cikin kicin ɗin, hannunta riƙe da kwaf.
Tana juya zuma da madarar da ta haɗa. Gaba ɗaya hankalinta na kan zumar, har miyanta na tsinkewa. San bata ji tsayuwarsa a bakin ƙofar kicin ɗin ba, ta ci gaba da takowa, shi kuma ya shiga binta da kallo yana ƙare mata kallo. Duk da bai ga fuskar ta ba, hakan bai hana shi ganin kyawun da ta ƙara ba. Ta murje, ta yi fresh, ta sake yin haske na ban mamaki. Kirjinta ya yi wani irin cikowa kamar ana hura su. Take komai ya soma kwance masa. Daidai da rana ɗaya tunda abin ya faru bai sake samun isasshen bacci a tare ba da shi ba. A lokacin kallo ɗaya zaka mata kasan tana ɗauke da juna biyu, don kamar kar a yi maganar cikin. Cikin ya soma bayyana cikin wani irin shauƙinta. Ya ci gaba da kallonta har ta zo dab da za ta fito, ta ji nauyin mutum a kanta tare da jin sanyayyen ƙamshin turarensa mai tsayawa a rai. Ta ɗago da sauri suka haɗa ido da shi. Tsirawa juna ido suka yi suna kallon junansu ba tare da kowannensu ya yi magana ba. Ya rabon da suka juna tun washe garin ranar da abin ya faru. Ta ɗauke kanta a kansa, ta bi gefensa za ta wuce. Ya riko lallausar tafin hannunta. "Ina za ki wuce ki bar ni bayan kin san gurin ki na zo na ji lafiyar bebi na?" A fusace ta ɗago ta sake haɗa ido da shi. Ya kashe mata idonsa ɗaya yana sake tsare ta da tsamamman idanunsa. Muryar tana creaking ta ce, "Sakar min hannu and don't ever touch me again." In shi ɗora hannunsa a kan lips ɗinta. "Miya abin tada jijiyar wuya mu wadda wani dare ne jemage bai gani ba. Ƙarewar taɓa miki hannu in ce har ciki na kike ɗauke da shi a jikinki. Jini na na rolling a cikin jikinki. Ni da ke mun riga da mun zama abu ɗaya. Zaki haifa min ɗa ko ƴa su kira ni da baba." Ta fisga hannunta cikin ɓacin rai ta soma tafiya cikin sauri, kaɗan ya rage bata tuntsura ba. Ya biyo ta da sauri cikin ɗaga murya, "Wallahi idan kika yi ganganci da wani abu ya samu ciki na, sai na ɗaure ki bayan na ɗauki mummunar mataki a kanki." Duk kumbiyar Ummi haka ta sanya wa jikinta jarumta, ita da Abi har da wadda suka bi jirgi zuwa Ilori. Tunda ta isa gidan kowa ya san babu lafiya saboda yadda jikinta yake a matakar sanye kamar sauran lokuta ba. Hankalin Momi da Daɗi ya tashi ƙwarai saboda ba su taɓa ganin ta haka ba. Cike da tashin hankali suka shiga rigirgen tambayar ta abin da ya faru, sai ko ta fashe musu da kuka. Ita ma wadda ta fashe da kuka take Momi ita ma ta kama kuka. "Don girman Allah Mukarrama, ki faɗa mana damuwarki, me ya faru, waye ya rasu, ko wani abu ne ya samu Awwal?" Dan bata san Banayya yana gidan ba saboda tun da suka zo yana fat ɗin Yaya Akram. Falon Daɗi ya ɗauki shiru yayin da Daɗi ya yi shiru ya ci gaba da kallon ‘yar uwarsa kamar ya yi kuka. Gaba ɗaya ta kasa fitowa ta yi bayanin abin da ya kawo su. Yadda ta yi shiru haka shi ma Abi ya yi. Ya zuba wa sarautar Allah ido, sai Akram ne ya yi ƙarfin halin bayyana wa su da komai. Kamar saukar arada haka suka ji saukar maganar Momi da Daɗi. Suka shiga kallon Abi da Ummi har ma da Muwaddas. Ummi ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana kuka dan tana jin kunyar haɗa ido da ɗan uwanta. Muryarsa a hankali ta fito tana roƙonsa, "Ka yi haƙuri yaya, ban riƙe amanar da ka bani ba, ka yafe min yayi, dan girman Allah kar ka juya min baya, na san na yi kuskure." Ta karasa maganar tana kuka. Bayan wasu mintuna Daɗi ya numfasa sannan ya soma magana cikin ƙarfin zuciya, "Mukarrama, ki daina kuka, kukan ya isa ka. Kin san idan akwai abin da na tsana a duniya bai wuce kukanki ba. Mu biyu kaɗai iyayenmu suka haifa suka mutu suka bari, ba inda kamar ki, haka ke ma baki da kamata mu wadda kuma irki ce halak malak. Abin da ya faru kuma ba zina yaran suka aikata ba." To mu har saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin menene suka aikata.